Assalamu alaikum ɗaliban wannan makaranta ta Mahmudu Shehu English Community. Barkanmu da sake saduwa a cikin ci gaban wannan darussa da muke da muka kira Reading Secret, wato sirrin karatun Turanci, sirrin yadda mutum zai karanta karatun Turanci daga ya gani zai karanta karatun Turanci. Kuma wannan shine Reading Secret 4, wato Reading Secret 4 na huɗu kenan. Kuma idan ba a manta ba, har yanzu muna nan akan wasalin yadda za a yi amfani inda za a iya karatu da wasalin E, wasalin E, sautin wasalin E, wato E vowel. A wannan karan kuma za mu dubi ne akan inda a bayan ba ku manta mun ce muku E tana zuwa, sautin wasalin E yana zuwa da E ɗin a zahiri, ko ya zo da A, wato wannan E ɗin, ko kuma ya zo da wato Y a matsayin wasalin, amma E ce a wurin, sautin E ne, wasali ne na E, amma sai ya zo da Y. To wannan karan kuma za mu yi dubi ne da inda E ce amma tana zuwa da UI ne. Shi yasa muka ce E vowel with UI, wato ainihin da wannan UI ɗin duk inda ka ganta, duk inda mutum ya ganta zai karanta Turanci, wannan gaɓar da ya ganta, kakka ce UE, a'a. Misali, kar ka faɗe ta da U E, a'a, E ce duk da haka. Ita ma wannan E ɗin kamar ma E, wasalin E ne. Misali, misalan kalmomin da suke ɗauke da irin wannan wasalin E ɗin wanda suke zuwa da UI, akwai kalmar build, build. Kan mutum ya ga wannan ya ce build, build, build. Akwai kalmar guilt, guilt. Akwai kalmar biscuit, biscuit. Kan mutum ya ce biscuit, biscuit. Akwai kalmar guitar, guitar. Gashi: build, guilt, biscuit, guitar, biscuit, guitar, biscuit da guitar. To yanzu mun gama da yadda sautin wasalin E. A sani muna mu'amala da su ne a matsayin sautin wasali, ba muna mu'amala da su ne a matsayin spelling ba. Shi yasa muke ce musu E, amma a zahiri a spelling I ce, amma a wasali sautin ta na E ne, E ne. Saboda haka to ga misalan yadda suke zuwa, kuma ga misali nan kafin mu shiga sentences. To phrase examples, wato misalansa a cikin phrase, wato ƴar guntuwar magana. Misali gashi nan, kuma kowanne inda E ɗin ta zo, inda sautin wasalin E ne, na ja masa jan layi a ƙarƙashinsa. Misali: drink milk, drink milk, litter bins, litter bins, litter bins, biggest building, biggest building, biggest building, this guitar, this guitar, different symbols, different symbols, different symbols. To ina so shi ma wannan kowa ya ƙoƙari ya kula da yadda muka wannan ɗin. Babban amfaninsa dai mutum ya gane idan ya ga wani yanayi mai shigen yadda muka ba da misalai a kalmomin da suka gabata, to ya zamanto ya lura E tana zuwa, sautin wasalin E tana zuwa da E ɗin a zahiri, ko ta zo da A kamar wannan kenan, ko ta zo da Y kamar nan, ko ta zo da UI kamar nan, amma duk sautin wasali in zaka faɗi wasalin zaka furta shi ne da matsayin E, kamar nan da muka ce symbol, kamar nan da muka ce guitar, kamar nan da muka ce building, building, ba bu, ba bu, ba building ba, building, building, guitar, symbol. An gane ai. To kuma a matsayin amfani zai taimaki mutum ya ƙoƙari ya san ma'anonin waɗannan kalmomi da muke bayarwa, ya ɗan haɗa sentence ma domin ya zamanto ya taimake shi, ya ƙara masa jarin a English ɗinsa wurin amfani da don ya taimake shi wurin isar da saƙo ko karɓar saƙo da Turanci. To da fatan shi ma kun fahimci wannan darasin. Sai a darasi na gaba nake fatan Allah ya ƙara basira kuma Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and Often in me, someone that will feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.